Assalamu alaikum. Ina Idris kuwa ke muku fatan an daidai wannan lokaci na ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, wanda ya daidai da ƙarfe 10 agogon Makka da Madina.
Manara Rediyo don kyakkyawar rayuwa mai albarka.
Radio Manara kuke sauraro akan mita 13,840 gajeren zango. A cikin jerin jadawalin shirye-shiryenmu na wannan safiya, za ku fara sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Sheikh Habibu Yahaya Kaura, sai kuma shirin Hasken Musulunci ya zo muku daga bakin Sheikh Abdul Wahab Muhammad Abdullah. Tafsirin Alkur'ani mai girma zai zo muku daga bakin Sheikh Dr. Zubairu Madawaki, wanda da wannan za mu kai ƙarshen shirye-shiryenmu na wannan safiya. A ci gaba da kasancewa da tashar Manara Radio International don kyakkyawar rayuwa mai albarka. Ga takaitattun labarin duniya.
To malama masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Suleiman Mustapha Ahmad Gulu, ɗauke da takaitattun labarun duniya. Gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya buƙaci waɗanda suka zuba hannun jari a Najeriya da su kwantar da hankalinsu don babu abin da zai samu dukiyarsu. Emefiele na magana ne bayan nuna damuwa da wasu masu zuba hannun jari suka yi na.